Ɓamɓarewa, wato ciyaman na gidan damben Maraban Nyanya da ke Nasarawa State. Idris Ɓamɓarewa, gani tare da kai kuma akwai ajo da ka sa wa Abba Dogon Bagon Cisco wanda za a yi shi gobe Ladi a nan gidan damben ka da ke Maraban Nyanya. Akwai 'yan dambe na ga sun fara shigowa, me da me ka shirya ne kam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba, muna sawa 'yan dambe ajo kowane sati. Na ga ya dace in sawa shi Abba Dogon Bagon Cisco, shi ma na sa mai inda na ga su Bagon Cisco sun shiga sun shigo da kuma shi Dogon Bagon Cisco. Alhamdulillahi, akwai su Autan Sikido, su Shagon Mada, akwai su Autan Kudawa, akwai su na Dada, su Ubaidu, kai Kudawa dai akalla sun kai sama da 30 a cikin wannan gida a yanzu. Sannan akwai 'yan damben Arewa, su Ushu, su Garkuwan Bahagon Musa, su Autan Ɗan Bunza, duk sun riga sun shigo wannan gari. Alhamdulillahi, za a yi kuma wannan wasa a nan garin Maraba idan Allah ya kai mu gobe.
Na fahimce ka, kaman gobe ne za a fafata wannan shahararren dambe yanda ka lissafa 'yan dambe wanda suka shigo gobe Ladi a gidan damben ka za a fafata wannan dambe. Akwai wani dambe da kake ganin tunanin 'yan kallo zaka wa 'yan kallo ne wanda yake koda ba na gasa, wanda ka san zai biya 'yan kallo kuɗin da suka biya suka shiga?
Akwai dambe sosai wanda za a yi. Akwai damben Boloko da Shagon Lawalin Gusau. Sannan akwai dambe tsakanin Yalo Ɗan Zuru da shi da Garkuwan Bahagon Musa. Akwai kuma shi Shagon Yalo Ɗan Zurun wanda za su yi dambe. Sannan akwai dambe tsakanin Garkuwan Cindo da shi da Ushu, wanda shi ma Garkuwan Cindo a yanzun nan suka riga suka shigo cikin nan Maraba ɗin.
Misali wannan dambe za a fara shi kamar wani lokaci?
Za a fara da wannan dambe daga misalin ƙarfe 9 har zuwa lokacin da aka tashi.
Ɓamɓarewa, za mu iya cewa kusan duk lokaci bayan lokaci kana shirya wa 'yan dambe ajo, musamman kusan za mu iya cewa ƙungiyoyi dai ba wanda ya kai ka shirya wa 'yan dambe ajo. Me yake jan hankalinka wajen shirya wa 'yan dambe irin wannan ajo akai akai?
'Yan damben nan dole sai mun mai da su kamar 'yan uwanmu, mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, saboda su suka sa kansu a wannan harka, mu ma mu muka sa kanmu a wannan harka, ya kamata mu taimaka musu. Kuma ina kira ga 'yan uwana abokan arziki, wato ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya, kamar Mamman Bashar Ɗanliti, wanda shine sarki na masu harkan dambe na Najeriya gaba ɗaya, ni ne kuma sarkin yaƙin shi. Akwai tattaunawa da muke yi da shi akan ta'aziyan Mamman San'inna. Muna so za mu haɗa ajo da za mu haɗu a nan Abuja gidan dambe na, za mu yi ajo. Duk abin da Allah ya sa muka samu za mu tarkata mu kai ma shi iyalan shi Mamman. Ko da yaran shi a ɗan biya musu makaranta ne, ko da na shekara ɗaya ko na biyu ko na zuwa uku, an rage musu wani raɗaɗi saboda su san cewa lallai dama muna tare da shi zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To misali wannan ajo da za ka shirya Mamman, za mu iya cewa Allah ya Mamman rasuwa, kuma Mamman kusan cewa za mu iya cewa kusan tun daga ajonsa na ƙarshe da kai masa a nan gidan, tun daga wannan lokacin ba a samu wani wanda ya ƙara masa ajo ba har Allah ya masa rasuwa. Gashi kuma za ka ƙara shirya masa wani ajo. Akwai wani tunani da kake misali wajen kyautata wa iyalansa ne ko abin da ya kama da haka?
Babban tunanina ko da yaushe, ɗan dambe ba wai don ya bar dambe ba mu manta da shi. Kuma ɗan dambe ba wai don ya bar duniya ba mu manta da shi. Kaga kamar irin su marigayi Mai Caji, su shi Mamman ɗin, ya kamata duk muna tunawa da su, muna tunawa da iyalansu. To zai zamanto cewa lallai abun nan. To amma babban bakin ciki shine yanzu muna fatan duk wani ɗan dambe, ɗan damben Arewa, idan muka sa wa Mamman ajo ya tabbata cewa ya zo saboda ya nuna lallai har yau har gobe bai manta da Mamman ba. Saboda 'yan dambe waɗansu suna da wani rayuwa wanda da zaran babu mutum ko kuma ya bar dambe an manta da shi kenan. To amma ka san cewa a rayuwa wani ba zai lokacin wani ba. Kowa da lokacin da zai yi a rayuwa, kuma iya kowa da adadin rayuwar da zai yi a duniya. Saboda haka ba wai don mutum ya mutu sai a manta da shi ba. Tunda ko ya mutu yana da yara, ai ba bai mutu ba. Za a ce ya mutu ne, amma kuma tunda yana da yara ya kamata a tallafa ma yara, a tallafa ma iyalansa. So amma wani lokaci sai mu manta da su, kuma haka mu ma ƙungiyoyin da zaran ɗan dambe ya bar dambe sai mu manta da shi ko kuma mu manta da iyalansa. Kaga duk wannan ba adalci ba ne ba. Idan mutum ya bar dambe, maimakon abun nan sai a yi ƙoƙarin taimaka mishi saboda ya ci gaba. Saboda shi harkar rayuwa komai da lokacin shi.
Misali wannan ajo, idan aka ce an yi wa Mamman ajo, za a tarkata abin da aka yi a kai wa iyalansa na can Sokoto, ko kuma za a kira wani na kusa da shi ne ya zo nan ya karɓa abin da aka, kuma ku za ku je daga nan ku yi ta'aziyya ne?
A'a, yanda muka yi magana da shi Mamman Bashar Ɗan Liti, ƙungiyar damben Kano kenan, abin da muka yi za mu tashi da ni da shi, za mu tafi mu je mu danka wannan abin hannun iyalansa. Kaga kamar na shi marigayi sarkin gida, ai Ɗan Litin aka ba kuɗin kuma ya je ya saya mai gida kuma ya ba iyalansa abin da ya rage. To kaga shi Mamman yana da gida. Tunda yana da gida ya kamata mu yi abin da za mu yi a biya ma yaran shi makaranta ko da na shekara 4 ne ko 5, da tunda shi arewa dai suna da sauƙin karatu. To duk yaron da ya kai shekara 5 yana karatu kuwa ya fahimci wani abu. To dama shi rayuwa abin da ya kamata a musu kenan, saboda su tabbata cewa lallai har yanzu ba mu manta da shi ba kenan.
Ɓamɓarewa, a daidai wannan lokaci ku ƙungiyoyi ne kuma ku kuke harkar nan ta dambe, kusan za mu iya cewa dai a Najeriya kusan ku kuka yi suna. Akwai rashe-rashe da aka yi bayan rasuwar Mamman, akwai Alhaji Habu Uban Ƙungiya, shi ma Allah ya masa rasuwa, kuma shi ma za mu iya cewa kusan na hannun daman ka ne. Me za ka ce ga wannan, game da wannan rasuwa ta Alhaji Habu Uban Ƙungiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A duk supportan dambe na Najeriya, ina musu ta'aziyya na rasuwan Alhaji Abubakar Uban Ƙungiya. Mutumin kirki ne, mutum ne mai adalci, mutum ne mai son harkar matasa. Kuma a gaskiyar magana ba zan iya mantawa da shi ba, saboda lokacin da marigayi Habu Waziri yake gidana, ina ganin bai da wani wurin son kallon dambe kamar wannan wuri. Ba zan iya mantawa ba, kwanaki muna tare da Labaran Ɗan Gwamba, har ya zo yana gaya ma Labaran cewa bai da lafiya, gashi gashi dai muka ci gaba da gaisawa da shi. Akwai kuma wancan shekara da ya wuce shi ya kira ma Ɗan Ali makaɗi ya turo min shi da yana can Ogere, ya turo min shi ya zo nan wurin ya ci gaba da dambe a gidana. Mutum ne ma mutumin kirki. Ba zan iya mantuwa da wannan bawan Allah ba. Kuma ranar da aka ce mun ya rasu na kaɗu sosai, hankalina ya tashi. Kuma ina mai ta'aziyya, Allah ya sa shi a cikin aljannan Firdausi, Allah kuma ya gafarce shi, Allah kuma ya ba iyalansa juriyan haƙurin wannan rashi, saboda sun yi rashin babban jigo a rayuwarsu, kuma ba wai su kaɗai ba, dukkanmu. Ba ina ta'aziyya ma supportan dambe na Najeriya gaba ɗaya da iyalansa da kuma masoyanmu gaba ɗaya.
To kana da wani saƙo wanda a wannan firar tamu wanda ban tambaye ka, wanda kake da samun dama a wannan firar za mu ka faɗa?
A saƙo da zan gabatar da shi shine zan yi magana akan 'yan siyasanmu na Najeriya daga matakin shugaban ƙasa har gwamna. Ina neman zan ba da shawara a matsayina na sarkin yaƙin damben Najeriya. Mu muke fuskantar abin da matasa suke gani. A halal haƙiƙa kamar mu da muke zanne na jihar Nasarawa, za mu iya cewa mun gode Allah, muna da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a ma sauran jihohinmu wanda suke da wannan problem ɗin. Kuma sannan abin da ya samu wani wuri fa yana iya samun wani wuri. Don Allah, don Annabi, a ringa tallafawa matasa don Allah. Saboda matasa su ne ginshiƙin komai. A ringa kiran matasa ana ba su shawara, a daina kyaman matasa. Yawan kyaman matasa yana kawo matsala. Kar ka ga mutum yana shaye-shaye ko kuma yana yin wani sana'an shi ka takura ma rayuwan shi, ka sa mai ido kana kyaman shi, wannan ba adalci ba ne. Na fi son 'yan siyasa da gwamnatin Najeriya su ringa tallafawa matasa. Kamar mu masu gidajen damben nan, ya kamata a ce ana kiran mu kamar gwamnatin jihar Kano, gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin jihar Kaduna, Niger, Nasarawa. Ya kamata ana kiran mu a ce duk ko da wata 5 ne, a ce ga ɗan miliyan 1 an baka, eh lalle ka ɗan kira 'yan damben nan su ɗan yi wasa. Kaga za ka ji daɗi. Ya kamata gwamnati ta ringa tausaya, tana taimaka ma matasa hakan. Idan lokacin da zai zamanto cewa he lokacin siyasa kawai za ku nemi matasa, akwai matsala. Ya kamata anytime ɗan wata 5, wata 3 a kira matasa. Shi matashi idan duk za su taru su kai kuma mutum 100, ka cire naira 100,000 ka ba su ma daɗi za su ji, kuma za su ringa ganin ka da mutunci. Ba zan iya mantawa ba, mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A.A. Sule, yana iya ƙoƙari shi ma. Sannan kuma shi ma Tanko Almakura, duk lokacin da ya zo nan Karu Local Government ko kuma yana yawo, duk inda ya shiga lungunan da ya ga matasa zai cire ɗan 300,000, 500,000 haka zai ba su. To a yanzu dai ba wai fariya nake yi ba, babu wanda ke da farin jinin Tanko Almakura a game da yin kyauta da alheri. Saboda in za ku haɗu sau 10 zai maka alheri sau 10. Saboda haka ina son 'yan siyasa su yi koyi da irin waɗannan abubuwan.
Duk inda ka je ka samu matasa sun taru sun kai mutum 10, 20, ka musu alheri ka wuce. Saboda rashin aikin yin nan yana sa matashi ya zamanto cewa bai da wani zuciya banda tunanin ya taɓa kayan wani. Kuma mu da muke zama cikinsu mu muke ganin wayannan abubuwan. Akasari za ka ji matashi ya yi laifi, idan ka je ka bincike laifin shi kawai za ka gane cewa talauci ne ma ya sa shi ya yi wannan abubuwan. To saboda haka don Allah ina kira ga 'yan siyasan mu, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, duk inda suka shiga matasa su daina kyamansu, su da ringa musu alheri iya gwargwado. Saboda duk wani wanda zai alheri wa mutum zai samu ɗan benefitin, kuma a ringa ba da shawarwari ana ɗan kasuwanci da sauransu. Kamar mu nan Maraba, alhamdulillah mun gode Allah, matasanmu suna kasuwanci, jihar Nasarawa ana kasuwanci. Amma duk da haka muna son gwamnatinmu ta ci gaba da kara mana alheri da sauransu. Sannan akwai wani wasa da muke son mu haɗa nan, shi mai girma Injiniya A. Sule, gwamnan Nasarawa, wanda zai sa mana competition na mota na 'yan dambe kwanan nan. Allah ya so yadda za mu sa mota na ɗaya da na biyu za mu sa in masha Allahu.
Allah kan wannan.